Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Shi sai a lahira, musamman na ganganci. Idan na kuskure ne, Allah ya kawo kafara, Allah ya kawo diya. Kafara ta ɓangaren Allah Maɗaukakin Sarki, saboda ka kashe bawan shi amma da kuskure ne, shine za ka yi azumi 60 ko ka 'yanta bawa. Diya ita ce danginka na uwa da na uba za su biya gwargwadon kuɗin raƙumi 100 a cikin shekaru 3. Duk shekara a bisu dangin iya da na baba, a tattaro dubu kaza ko miliyan kaza, a je a kai wa dangin mamaci. Da haka duk sanda kai kisan kai inda kuskure ne, kai kafara ce a kanka, shine azumi ko kuma 'yantar da bawa, kisan kai na kuskure. Shi kuma su kuma danginka na uwa da uba za su ainihin wato biya kuɗin raƙumi 100 a cikin shekara 3. Shari'a ta musu sassauci. Idan suna da hali, tashi ɗaya za su iya biya. Idan mutum guda cikin na da hali, zai iya wakiltar sauran ya biya musu. Amma dai kun ji tsarin shari'ar Musulunci. Amma malamai suka ce idan mutum shi ya sabbaba kisan kanshi, to babu laifi ga wanda ya ja kisan ya faru. Shine direba ya take mota yana cikin tafiya, sai kawai wani da gangan sai ya fito ta windo a guje, sai ainihin faɗo. Kaga anan babu diya, babu kafara, domin wannan mutumin shi ya sabbaba kisan kanshi. Mutanen ƙauye ne waɗanda sun saki jiki cewa wannan kwalta mota bata cika wucewa ba, don haka duk sanda ya koɗo babur ɗin shi daga ƙauye ko kuma keken shi, in ya zo shigowa kwalta zai ratsa, baya dubawa, sai kawai sai banko daga wannan ƙauye ya tsallaka e wancan ƙauye. Ran nan sai aka yi rashin sa'a, wani ya zo wucewa, pat, sai make shi da mota. Ba komai akan wannan direban da ya make shi. Dalili, shi ya sabbaba kisan kanshi. Ka duba littafin Fatawa Islamiyya, mujalladi na 3. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? To idan kun fahimci waɗannan ƙa'idoji, sai kuma mu dawo kisan kai na ganganci. Shi inda sharrin yake shine wanda ka kashe, ranar alkiyama, kamar yadda za mu zo mu ji hadisai a nan, zai zo gaban Allah, jini na zuba a wuyan shi, yana riƙe da wuya sharaf sharaf da jini, yana cewa: "Ya Rab, sal hadha fi ma qatalani." Tambayi wannan mene mishi ya kashe ni. Shi kisan kai na ganganci, idan har da a ce za ka je dangi su ce sun yafe a kashe ka, hukuma da ta kama ka kuma ba a kai gare ta ba, magana ta mutu tsakanin kai da dangi, to ka san inda matsala take shine shi wanda aka kashe yana da haƙƙi, 'ya'yan shi ba za su iya yafewa ba. Kisan kai ba a iya warware shari'a.